Samima, babi na 35. Bismillahirrahmanirrahim. Na tsani zama da wasu a gida ma. Zaman dole nake yi. Shi ne har da yi min wani aure ko? Ba zan ce ya sake ni ba, amma zan yi masa abin da da kansa zai gaji da zama da ni. Lallai, ba su san wace ce Samima ba. Wasan yanzu za a fara bugawa kawai. Ina cikin tunani na saƙar zuci. Ban san lokacin da muka shiga garin Fatakwal ba. Sai gani na yi, mun doshi babban barikin sojojin mai kama da gari guda a girma. Ko kalle-kalle ban yi ba, saboda wannan ba shi ne karona na farko a ganin barikin sojoji ba. Na ga wanda suka fi wannan ma girma da komai. Saɓanin sauran mutanen 'yan tafiyar, musamman ma wanda dama ba su taɓa zuwa birni kamar haka ba. Ba laifi, yana da girma sosai. Don sai da muka ɗan yi tafiya kafin mu ɓangaren gidajen manyan ma'aikata. Buɗe murfin mota kowa ya fito, yana ta warware ido. Don ba iyayensa abinci. Wani soja ne ya taho yana wani taƙama da ƙasaita. Na kalla, kawai na san wane muƙami ne shi. Murmushi tare da cewa, lallai akwai aiki a nan wajen sosai. Wuce sa na yi, ni ce ma ta farkon shiga cikin gidan, saboda su sun tsaya ɗari-ɗari da kuma ba shi amsa. Hannu ya ɗaga min akan me yasa na wuce. Kallo ɗaya na yi masa, da na juya kafin na wuce ciki. Da sauri Inna Rabi ta taho ta riƙe hannuna tare da yi min kallon ta gaji da halina. Ko a jikina sai ma ɗauke kai da na yi. Babban falo ne ya yi mana sallama, ya sha kayan alatu irin na ƙyale-ƙyalen duniya. Wasu manyan mata ne masu kama da hajiyoyi a zaune a kan kujerun. Mu kuma muka zauna a wanda suke kallon su. Da yake kafin mu shigo, Inna Rabi ta saka min baƙin ƙyalle a fuskata. Don haka ba na ganin fuskarsu sai dai maganarsu kawai. Tsinkayo maganar wata daga cikinsu na yi wanda take cike da gadara da kuma isa. To da farko, masu kawo amarya, barkanku da zuwa. Sai dai, ina son sanar da ku cewa a nan gidan, gidan Salima ne, don ita aka zo aka samu. Kar ku ga cewa wai don ita tana ‘yar uwar miji ta nemi yi mata iko ko gadara. To hakan ba zai faru ba, don ita kanta dukiyar da Samir yake da ita da kuma ɗaukakar da kuke gan shi da ita, har kuka laƙaba masa ‘yar uwarku, duk mallakin mahaifin Salima ne. Yanzu amarya za ta buɗe mana kanta mu gani kafin kuma mu nuna mata ɗakinta. Kafin sannan kuma jin maganar ta ishe ni. Haka zuciyata da kunnuwana ba za su iya ci gaba da jin irin wannan kalar rainin hankalin ba. Saurin yaye alkyabbar na yi ina kallon ta ido cikin ido. Ganin ɗan razanar da ta yi ne tana kallon lallen da yake hannuna na hotunan ƙwari da macizai na baƙin lalle. An yi musu ado da jan lalle, ya sa ta zare idanu. Su kansu wanda suka taho tare da ni ba su san me yake jikina ba sai yanzu. Surayya ce kawai ta sani. Ɗauke alkyabbar na yi daga jikina, gaba ɗaya na yi wurgi da ita a ƙasa. Hoton macijin da yake wuyana ne ya fito fili. Zanen kansa yana kwance a kan ƙirjina wanda aka yi wa ɗinki mai buɗaɗɗen wuya. Tun daga kan kwalliyar da take fuskata da kuma irin nau'in lallen da yake jikina, mutum zai ɗauka daga cikin duniyar ifritai na bayyana. Kallon Salima nake yi wanda ta yi suman tsaye. Da alamun bata san waye a cikin gyalen ba, sai yanzu ta tabbatar da wa za ta yi zaman. Wani abu wai shi kishi. Mayar da kallona na yi kan wacce take so magana sakanni kaɗan da suka wuce. Ganin kallon ba zai ishe ta ne yasa na matsa har inda take. Ina ɗora ƙafata mai tsinin takalmi akan hannun kujerar da take a kai. Don dama ni ban cire takalmina ba, da su na shigo. Fuskata na kai har wajen fuskarta, don bai fi tazarar yatsa ba na bari a tsakaninmu. Ɗaga girar hagu na yi tare da kanna ido ɗaya sannan na ce, "Ke, me kika ce? Maimaita na ji." Ba zan yi taƙama da abin gidan nan ba. Ke wace ce to a gidan?
Da har kika samu ƙwarin gwiwar faɗa min hakan? To bari ki ji na faɗa miki. Tun daga kan ita matar tasa da kuma shi, babu wanda ya isa ya taka ni, bare kuma wani can banzan bazara. Ita kanta wacce kike yi wa wannan aikin, wato matar gidan, ta fi ki sanin wace ce ni. Ke baki san komai ba a kaina. Don haka ina jan kunnenki da idan ko da wasa wata rana kika zo gidan nan kika yi zance na, sai na cire harshenki. Don haka yanzu za ki iya nuna min ɗakin da zan zauna ɗin ne, ko kuma har yanzu baki shirya faɗan sunan ɗakin ba? Tsayawa na yi na bata ɗan lokaci saboda ta samu damar jin numfashin da ta riƙe shi tun ɗazu. Ga kuma gumi da yake keto mata, duk da sanyin esin ɗakin. Da hannu ta ɗaga ta nuna min ɗakin, ta kasa cewa komai da bakinta. Matsawa na yi daga kanta domin ta samu ta sha iska. Murmushi na yi mata tare da miƙa hannuna na yi wata miƙa kamar hannuna zai ɓalle gida biyu. Juyawa na yi na kalli mutanen da muka zo da su, wanda su ma suka yi tsit suna bi na da ido. Ku je su nuna muku ɗakin da za ku zauna, don wancan nawa ne. Kuma bacci zan yi na huta don na gaji. Idan kuma wata ta zo ta tashe ni, Juyawa na yi na sake kallon matan da suke gefen Salima. Sauran kuma na tashi na ji kun ci gaba da watsawa wanda muka zo tare da su magana. Wallahi ko mai gidan bai isa ya ƙwace ku a hannun hukuncina ba. Zai fi muku ma na tashi na samu kun bar gidan nan. Sai da na zare ido tare da haɗa fuska kafin na faɗi hakan. Har na fara tafiya, na juyo na kalli Surayya, wadda ita ma mamakin nawa take yi. Duk da ta san hakan kaɗan ne daga halina. Ke kuma zo mu tafi ɗakin nawa, akwai abin da zan faɗa miki. Da sauri ta tashi za ta biyo ni. Inna Rabi tagumi kawai ta yi, ba ta yi gigin biyo ni ba, don yanzu ita ma ta san halina. Muna shiga ta maida ƙofar ɗakin tare da cewa, "Yanzu Anti Samima, me kika yi haka kenan? ‘Yan uwan ogan mijinki ne fa, amma kika yi musu haka daga zuwanki?" To ‘yan uwansa ‘yan uwana ne? Ke ma ba surutu na kira ki ki yi min ba. Yanzu dai ciro min kaya a cikin wajen kayan nan tukunna. Sannan idan kin ciro, ki je ki duba min matan nan. Duk abin da suka yi ki zo ki faɗa min. Don ba yarda da su na yi ba, ‘yan tuƙa-tuƙa kawai. Surayyan ta buɗe baki za ta sake cewa wani abu na yi saurin shigewa banɗakin. Don ban son yawan surutu yanzu. Ina jin dariyarta a ɗakin har kuma ta yi shiru. Cika bahon wanka na yi na shiga na kwanta. Gaskiya na yi kewar ƙasar Falasɗin. Don rabona da na yi wanka na cikin baho tun ina can. Sai da na kusa awa guda kafin na fito daga banɗakin. Shi ma ina fitowa na samu Surayya ta fito min da kayan. Don haka ina sakawa na bi lafiyar gado. Ɓangaren masu aikin gidan aka kai su, don shi ma waje ne mai zaman kansa. Sun ma fi sakewa a can ɗin a kan ɗakina. Don wallahi babu matar da zan kwana tunda ba ni na gayyato su ba ai. Tun ɗazu nake zaune ina aiki, amma na gaza taɓuka wani abin kirki. Daga na fara rubutun da shigar da bayanai sai na ajiye. Ni kaɗai na jera tsoki ta fi cikin kwando ina zaune. Na rasa ma abin da yake min daɗi. Ni kaɗai na san irin ƙalubalen da nake shirin fuskanta na rayuwa da Samima a cikin gida guda. Sai bugawa yake yi lokaci bayan lokaci. Ga Salima, tun lokacin da na ɗauko ta daga gidansu ta daina yi min magana. Ko na kula ta ma, sai dai ta bar wajen. Abin duniya duk ya ishe ni. Sallama aka yi tare da bugo ƙofar ofis ɗin nawa. Ina ɗaga kai muka yi arba da Ahmad, babban abokina, wanda tare muka yi karatu da kuma tafiya sabis. Miƙo min hannu ya yi muka tafa kafin ya ce, "Haba mutumina, kana ango wanda za a kawo masa amarya yau amma kuma kake aiki? Wai ya ma na ganka da damuwa a fuskarka?"
Kamata ya yi yau ka yini cikin farin ciki ai. Hmm kawai na ce, don na san idan na yi masa magana ma ba zai fahimta ba sam. Don haka babu ma wani zancen tsayawa ɓata lokaci a kan maganar. Wasu abokan aikinmu ne suka sake shigowa, sai tsiya suke min. Dole babu yanda zan yi na ajiye aikin tare da fita gida. Gidan su Ahmad muka wuce, don shi ne zai auri Suhaila ƙawar Salima watan jibi. A ɗakin nasa muka yada zango, akan za su raka ni zuwa da daddare. Saboda na ce ba zan yi komai ba, don haka dole suka ƙyale ni, tunda ba su san dalilina ba na ƙin yin komai ɗin. Wajen ƙarfe 10 na dare muka shigo anguwar, kowa a cikin motarsa. Ni dai bin su kawai nake, duk abin da suka ce, don kar su gane halin da ake ciki. Falon babu kowa, kaman babu mutane a gidan. Ɗakin Salima muka fara nufa wanda yake ɓangaren dama yana kallon wanda Samima take ciki. Nufar ɗakin Salima muka fara yi tukunna, amma ƙofar ta ƙi buɗuwa ta kulle ta. Ɗan jim na yi, kamar mai tunani, kafin na koma inda su Ahmad suke. Ɗan yaƙe na yi wanda ya fi kuka ciwo. Ina ga ta yi bacci kama. Ɗaga kai suka yi alamar sun fahimta, duk da ba su yarda da abin da na ce ba. Karɓar ledar da yake hannun Ahmad na yi ina yi musu murmushi. Fatan alkhairi suka yi min, kafin kowa ya shiga motarsa ya nufi gidansa. Ajiyar zuciya na sauke, ganin yanzu ni kaɗai ne a cikin cakwakiyar nan, babu kuma mai taya ni yin ta. Ɗakin Samima na tura na shiga. A zaune na same ta, ta saka kayan bacci, gefe kuma tana kurɓar tea a kofi. Duk wanda ya kalle ta sai ya yi zaton dama gidanta ne kuma ta daɗe a ciki. Don ba ta yi kama da amaryar da aka kawo yau ba. Ɗaga kai ta yi, ta saman system ɗin da take gabanta ta kalle ni, kafin ta ɗauke kanta. Daga nan ba ta sake cewa komai ba, sai ma ci gaba da aikinta da ta ci gaba da yi. Ni ma ban yi mata magana ba, sai ajiye ledar na yi a kan durowa da nake kusa da ita. Juyawa na yi na fita daga ɗakin. Har na fita, na ji muryarta tana cewa, "Baka rufe min ɗakina ba. Sannan ka yi na farko ne, amma daga yanzu in wani abu ne ka faɗa na zo na karɓa. Ban son a dinga shigo min ɗaki babu izini." Jijjiga kai kawai na yi, na koma falo na zauna. Ya zan yi? Allah ya haɗa ni da mata mabambanta, daga wacce sakarcinta ya yi yawa, sai wacce sakarcin matan ma bata iya ba. Kai! Ina nan zaune na kunna kallo, amma hankalina kwata-kwata baya kan kallon. Yana kan yadda zan yi na magance abin da yake shirin faruwa a gidana. Alamun wurgawar mutum na gani ya shiga kicin, wanda ban ma kula sanda ya wuce ba. Sai da ta fito ne na kula ashe Samima ce ta ɗauko plate daga kicin ɗin. Har dare ya yi, amma na gagara bacci, saboda halayyar Ummaruje tun ba a je ko'ina ba ya fara canza min. Don yanzu na kula akwai wacce yake so, suke waya kullum. Idan na tambaye shi ne kawai gani gashi baya min musu. Amma idan abu a waya ne, cewa yake bai sani ba ɗin. Da na ga hakan ne na fara lallashinsa don a zauna lafiya. Sai dai na ga abun kaman gaba yake yi ba baya ba. Yanzu ma zaman jiransa nake yi tun safe bai shigo gidan ba har yanzu. Ga shi gobe ne tafiyarsa Dubai. Abin takaicin, waccan shegiyar uwar tasa. Ina cikin Safa da Marwa na juyo kenan muka haɗa ido da shi. Sai layi yake yi na maye. Ga kuma zagi da yake ta ɗurawa. Takaici ne ya kama ni, ga warin giya. Na rasa ma da wanne zan je. Ni gani nake yi, gwanda ma Salma, ko ba komai Alhaji Bala baya shan giya. Sannan ba ita mijinta zai tafi ya bari ba. Duk da ita ma, da ita da babu duk ɗaya ne a cikin gidan. Don Hajiya Mairo ta fi ƙarfin tunanin mutum. Tallabo shi na yi, tare da tsinke tunanin da nake yi, ganin yana ƙoƙarin hawo min gado a haka.
Ture ni yake yi yana maganar da ni kaina bana jin mai yake faɗa. Da ƙyar Allah ya bani iko na cire masa rigar jikinsa da takalminsa kafin ya kwanta. Baka jin komai sai munsharinsa kawai. Dan baccinsa ya fara hankali kwance. Ga kuɗi da jin daɗi, amma babu kwanciyar hankali kwata-kwata. Da safe, da wuri na tashi na yi abin da zan yi na tafi madafar abinci. Don yanzu duk mu ne muke komai na gidan. To masu sauraro.